نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina matuƙar farin ciki da Allah subhanahu wa ta'ala haɗa fuskokina da naku a wannan safiya ta ranar Lahadi. Yau muna 22 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, daidai da 20 ga watan huɗu shekara ta 2025. Mene suna wannan masallacin?
Masallacin Gangaren Tukurwa.
Masallacin Gangaren Tukurwa, haka ne ko? A cikin wannan gari mai tarin albarka da ɗimbin tarihi, garin da ba Zariya ba, dajin Allah, Zariyan ma musamman a cikin ganuwa, asali da asali. Allah ta'ala yi muku albarka. Allah ta'ala yadda ya haɗa mu a wannan wuri ya sake haɗa mu fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Na so a ce tun ɗazu mun iso, amma Malam Mahmud ya faɗi uzurinmu, wanda ni ma a ƙarshe zan sake dawo da shi domin yi masa addu'a. Ba zan yi muhadara mai tsayi ba saboda yanayin lokaci, kuma a cikin masallaci muke. Ba zan so in yi abin da zai shiga lokacin sallah ba, kai ya takura ku ko ya takura masu yin sallah ɗin. Abin da na tattaro nake so in magana a kansa a taƙaice, na yi ma wannan muhadara take da hanyoyin cin nasara ga mace, hanyoyin da za su taimaka ma mace ta ci nasara. Saboda an yi mata iri-iri a baya, a yau ma ana da mata iri-iri, kuma a ƙarshe dukkan kowa zai koma gidansu a wurin Allah subhanahu wataala. Wasu matan sun shuka alkhairi a doron ƙasa, ba sa duniya amma ana jin ɗuriyarsu lungu da saƙo. Wasunsu ma sun fi shekara 1000 a cikin kabari, amma har yau nagartansu bai dishe ba a doron ƙasa. Wasu kuma kamar haka suka tsula tsiya a doron ƙasa, Allah ya tsine musu, manzo Allah sallallahu ya tsine musu, kuma har yanzu akwai mata da ke koyi da irin ɗabi'unsu. To saboda haka, kamar yadda Allah ya faɗa ne, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Dole dai a ƙarshen rayuwa za a rabu biyu. Akwai waɗanda za su tsira su zama yan aljanna, ya Allah ka samu ne su. Akwai waɗanda kuma kishiyan haka ne zai faru da su. To burina shine ku ku zama cikin waɗanda za su tsira ɗin, ku zama irin matan da za a buga misali da su suna raye ko bayan mutuwansu, ku zamto mata nagari. Wannan shine abin da ya sa na tattaro abin da zan magana a kai, kuma zan yi magana ne akan gaɓoɓi guda shida. Gaɓoɓi guda nawa? Guda shida. Na farko, daga cikin abin da zai taimaki mace ta ci nasara a rayuwanta ta duniya da ta lahira shine ya zamto tana da ingantaccen imani da saurin juyawa zuwa ga Allah da manzansa. Shine abu na farko. Allah subhanahu wata'ala yayi alkawarin kadai wanda za su samu daɗin rayuwa a doron ƙasa dole sai suna da imani da aiki na ƙwarai. Allah ta'ala ce lanuhiyannahu hayatan tayyiba. Ne alkawari in ji Allah subhanahu wata'ala, duk wanda ya imani ya aiki na ƙwarai, to tabbas zan raya shi rayuwa mai kyau a duniya, rayuwa mai daɗi. Da yawan mu muna kuskura menene jin daɗin rayuwa. Mukan ɗauka abin da ranmu ke so, misali mu auri miji wanda yake da wadata, mai alfarma, da wadataccen gida, abinci bai yankewa, ga akwati shaƙe da gwalagwalai. Wannan abu ne da zukatan mata ko shakka babu yana so, kuma alkhairi ne a nashi matsayin. To amma ba shi ne mafi girman alkhairin a wurin Allah ba. Saboda shi wannan abin da kike nema ɗin, hatta kafirai Allah ya tara musu, kuma inda shi ne ƙarshen alkhairi, kafiri ba zai same shi ba. Iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba da labari cikin Suratul Ahzab, sun samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana bayan sun yi mitin, a bayan an yi hijira an koma Madina, musulunci ya fara samun ƙarfi da tagomashi. Suka ce, muna da magana da kai ne ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi saurare su da kunnin basira. Yana daga cikin abin da ake so ga namiji, idan mace ta zo da korafi ko damuwa, ya ba ta lokaci ya saurare ta, ko da ko shirme za ta yi mishi, ko da shirme za ta yi, ya ji shirman, ya yi mata dabara, ya ɗora ta akan layi, ya abin nan. Saboda galibin mata a gidaje yanzu suna cikin kunci saboda wani abin da bai taka kara ya karya ba, duk ya hana wa rayuwarsu jin daɗi na rayuwa. Su ya kamata mazaje su yi koyi da wannan, su ma kuma matan su rinka lissafi da abin da za su yi magana a kan shi. Amma namiji ana so ya zama mai haƙuri da yalwan ƙirji ga iyalansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to me ke tafe da ku? Suka ce, to dukkanmu nan da mun tattauna kuma mun ittifaki ne cewa irin yadda matan Kasra da Farisa da Rum suke sanya gwalagwalai, matan sarakunan waɗannan kafiran jigajigai na lokacin. Suka ce a matsayinmu na iyayen muminai, mu ma za mu so a ce mu ma mun samu 'yan gwalagwalan nan mun sanya. To kaga mu in akwai wanda za a ba duk gwal ɗin duniya, ai za mu so a ce iyayen muminai ne, tunda sun fi iyayen da suka haife mu matsayi a zukatanmu. To amma tare da wannan kawai sai Annabi sallallahu alaihi hankalinsa ya tashi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi yana jahidu bi amwalikum wa anfusikum, gashi a gida yanzu ana ka kawo gwalagwalai. Kaga abin ya zo mi dole ya zo masa bako ƙwarai da gaske. Sai ce, to yanzu ni dai ban da gwalagwalan da kuka nema, amma na yi imani Allah ya ji abin da kuka faɗi, don haka duk abin da Allah ya faɗi shi za a yi, ko ya haƙuri. Ya fita ba jimawa aka yi masa wahayi, shine ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alain umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsanati minkunna ajran azima. Allah ta'ala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, je ka sake kiran, je ka sanar da su ga amsa Allah ya baka. Ya kuma iyalan annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ku taho, idan har duniya kuke so da ƙawanta da ƙawalwalniya na duniya da jin daɗinta, fata'alain, kowa ta zo da biranta da takarda ta lissafa duk abin da take so, ba gwal ba, inda abin da ya fi gwal ta faɗa Allah ya ce zai bata. In daga sama ne, yadda aka saukar da rago ya fanshi ɗan Annabi Ibrahim, ba zai gagari Allah ya sauko da gwalagwalan da za a baku ba. Akwai arzikin, ba babu ba. Don haka ku faɗa, amma da bisa ƙa'ida duk wanda ta gama faɗi tsab, za a haɗa mata da takaddan saki ta tafi gidansu tare da dukiyan. Gidan annabi bai dace da mai kwaɗayin duniya ba. Shi ne tsarin. In dai duniya kaɗai kwasa a gaba, to annabin Allah gidansa ba muhallin zaman ku ba ne, ba kuma zagin ki za a yi ko a ce miki mutunci ba, a'a, wa usarrih kunna sarahan jamila. Hajiya, Allah ya ma waɗannan gwalagwalai albarka, Allah ya sa an karɓi na arziki, ba komai, a ɗan rinka gaisa ko bayan kwana 2, ba zagi ba duka, amma dai fita daga gidan annabi, ba ki dace da gidan ba idan duniya ne ƙarshen wayanki. Jama'a kuna jin wannan? Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ɗaya daga cikinsu ya ce, to dama a sasanta aka yi mitin ɗin saboda an san ita ya fi so. Ya ce ga abin da Allah ta'ala ya faɗa, an kuma in kuna son Allah da manzansa da gidan lahira, to tabbas Allah ya tanada muku lada mai girman gaske da sakamako a ranar alkiyama. Sai ya ce da ita, amma ke yarinya ce, ba na so ki bani amsa har sai kin je kin yi shawara da iyayenki, abin da suka faɗa sai ki zo ki faɗa mu. Shine ta ce da shi, a bisa zaɓin Allah da manzansa shine har sai na nemi shawaran iyayena? Ta ce wallahi ba zan nemi shawaransu ba, amma na zaɓi Allah da manzansa. Kun ji imani? To daga nan kuma sai abin ya motsa. Mai sunan shi? Kumallon mata ko? Kaga fa a ɗakinta aka yi mitin, ai an girmama ta. Yanzu ya kamata ita ce shugabar da za ta tsaya taimakuwa, ta ce a'a, dukanmu ma kawai ka faɗa mu Allah duk mun zaɓa. Sai ta ce da shi, amma ina neman alfarma ɗaya. Ya ce menene alfarma? Ta ce kakka gaya ma kowa abin da na zaɓa, ka bar kowa ta zaɓi nata. Ma'ana an samu wata akwa ɗaga sakwaɗayi ƙaimin ta faɗa ta rufta, shikenan ta ƙara samun filin baje kolinta a gida. Sai ce a a a a a ai dan na fi son ki kuma ba zalunci za a yi ba. Saboda haka duk wanda ya je ɗakin ta sai ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da Aisha ta zaɓa, ke me kika zaɓa? Sai ta ce na zaɓi Allah da manzansa. Gaba ɗaya haka aka yi. To me muke so mu ɗauka a nan na darasi? Ashe Allah ya so bawa shine cinyewa. Kuma sannan wannan soyayyan ta Allah ba za ta samu ba sai da imani na gari, sai da miƙa wuya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnansa.
Wanda za mu ɗauki misali a kanta ta rufe wannan babin gaba ɗaya a cikin mata, tun da maganan mata muke yi, ita ce Nana Khadija radiyallahu anha. Ku duba Nana Khadija ku gani, har yau har gobe mata ba su yi naƙudan mace irin Nana Khadija ba. Matsayinta daban ne, ke kaɗai gayya. Ita kaɗai ta rungumi duk wahala na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ta tarairayi wannan wahalan, ta riƙa aka tafi, sai da aka je inda za a fara hutawa, Allah ya ce ke hutunki ya fi ƙarfin duniya, dawo lahira ki jira su. Bata ci komai na duniyan nan ba a cikin abin da ake, banda ma nata da ta sanya a ciki. Menene abin da za mu ɗauka na imani a cikin rayuwarta? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin tashin hankali da mala'ika Jibril ya matse shi a kogon Hira, wurin wa ya tafi? Nana Khadija. Idan ka shiga jarabawa, idan mutum ya shiga jarabawa yana neman mafita, bai zuwa wurin kowa in ba wanda yake tunanin akwai mafita a wurinsa ba. Ku kalli yaro ku gani, in wani ya bige shi, wurin baban shi yake tafiya da gudu, ko wurin mahaifiyar shi, ko bai magana ba, kukan da zai kawai ya san za a rama mishi. To Annabi sallallahu alaihi yana da cikakken gamsuwan cewan Nana Khadija ƙarfin imaninta da hangen nesanta da dattakunta da hankalinta ya nuna tubus za ta iya tunanin sama masa mafita a cikin halin da yake ciki, kuma hakan ya faru. Saboda da ya je wurinta, mai ta fara ce mishi? La yukhzika Allahu abada. Dan Allah kwantar da hankalinka, kai fa ba irin wanda Allah zai wulaƙanta ba ne. Kaga tun daga nan ta warware kusan kashi 70 na matsalas. Saboda lokacin da kake cikin damuwa ka gan shi babba, sai ka ga wani yana nuna da Allah dan wannan, kai kuma ko abin da gaske haka yake, sai ka ji damuwa ta ragu a zuciyarka duk girmanta. Ta ce mai Allah ba zai tozarta ka ba. Ta dinga faɗin alkhairansa, kuma ta kai shi wurin wanda shi ma ya ƙara kwantar masa da hankali. Inda na Khadija ba ta da gaskiyan imani da Allah da manzansa, ba za ta samu wannan matsayin ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam har bayan mutuwanta, idan aka ambaci wani abu game da ita ko aka nemi a nuna matsayinta, an samu wanda ta fita, sai ce Allah bai taɓa canza min da wanda ta fi na Khadija ba duk duniyan nan. Shi yasa ana maganar iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin wance da wance, fitar da na Khadija ake gaba ɗaya ai maganar sauran. Fitar da ita ake yi saboda ita bata rayu da kowa ba, ballantana a san ko sa'an wace ce. Amma kuma ya gwada ma sauran cewa da fana na Khadija na nan ba su da masaka tsinke. Saboda wata a cikinsu hacce mishi ta yi da ta ga yadda yake ambatanta da alkhairi, ƙawarta fa bayan ta rasu. Ka san yana daga cikin alaman mutum na son ka da gaske shine a bayan idanka ko bayan mutuwanka ya faɗi alkhairinka. Galibin mutane ba su faɗi alkhairinka ko mun irin alkhairin da kai musu, inda a bayan idanka ne. Ballantana ka mutu, a ina ai nan ne zaka ga true kalo na mutane zai fito. To amma da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya ga ƙawanna na Khadija yana girmama ta, ya sa ai musu hidima. Shine har ɗaya daga cikin iyalansa take cewa wai ni kam kai dai ka taɓa yin kiwo ko? Ya ce eh. Ce to inda akwai gona inda wani ya yi kiwo, dabbobinsa sun tattake ciyawan, kai kuma ga wani gonan da ba wanda ya sa dabbobinsa ciyawan sharshar, a wanne za ka sa naka dabbobin ka zo kiwo? Kai da ji wannan tambayan ka san neman faɗa ne. Da jin wannan tambayan ka san akwai behind the scene, akwai wani abu a bayanta, akwai wani background da ake nuna maka. Shi yasa kana tafsiri musamman na mata, in za ka amsa tambaya sai ka dinga istikhara kana tacewa. Ni na san da wannan. Eh, Malam Mahmud, ai kana gani ko?
Wasu tsallakewa ne.
Wasu yawwa, ka gani? Duk mai tafsirin mata ya san wannan. Wata tambayan kana jin ta ka san wannan kawai so ake ka taya yaki. So ake amfani da kai kamar wata bindiga AK-47. Eh. To kaga irin wannan shine ta masa wannan tambaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ah, ga amsa a sarari inda ba a sa dabbobi ma. Ta ce inhin, ina ma'ana? Tana nufin duk sauran zaurawa ce, ita kadai aka haife ta, aka aure ta tana budurwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mata musun haka ba, amma da ta ƙara gaba ta ce gashi kuma ma Allah ya canza maka da wanda tafi Khadija. Ya ce la la la, to tsaya na, a dakata, a kin zo iyaka. Ya ce wallahi ba Allah bai canza min da wanda tafi Khadija ba. Ta bani lokacin da kowa ya hana ni, ta so ni lokacin da aka ƙi ni, ta kasance da nisan da kowa ke gudu. Kaga masoyi na gaske kenan. To shi yasa na Khadija ita daban ne, shi yasa ni ma na buɗe kwatance na da ita, saboda ita ce shakundun ɗin. Da haka ƴan uwa, abu na farko idan mace tana so ta ci nasara a rayuwa, To sai ta inganta imaninta. Inganta imanin nan ya zamto kin yi riko da Allah subhanahu wa ta'ala a dukkan al'amuranki. Kar ki zama irin matan nan masu zuwa islamiyya kuma suna zuwa gidan karɓan addu'a. Muna da irin waɗannan mata a Kaduna, Zaria, da ina roƙo Allah ya muku tsari da irin wannan. Za ka ga mace hijabin, wallahi na san matan da Malam Mahmud har niƙabi da safa take sa in za ta fita, amma tun har daga Abuja ake zuwa karɓan maganin mallakan miji a hannunta. Kuma ƙarshe ta bazawara ce ba. Da wufar ai male ce da wufar ɗalibu wal ai abin ya fi haka. Faqidu shay'u ne la yutihi, wanda bai da shi me zai baka? Idan kura na maganin zawo, taimakanta. To amma mata suna da sakarci da yawa irin wannan. Za ka ga mutum wai sai ta je an ba ta maganin kaza, addu'a kaza, za a jiƙa, za a yi kaza, ko za a ɗaura laya kaza, ko za a yi kaza, sai a ce amma fa akwai tsada, 50,000. A'a, to kai da kake ba da magani ka azurta kanka mana. Ai inda zai iya a ce ga maganin kasuwa, in kika sa wannan zaki kasuwa, shi kuma gashi talaka wuyan shi duk annakiya malam a rigan shi. Inda zai iya da kanshi zai fara azurta, don ya fi son kanshi da 'ya'yan shi a fiye da ke. To saboda haka inganta imani yan uwa, kar ku saki imani. Akwai wata mata yanzu nan da zan shigo, Malam Sha'aibu nan yake tuna min maganar ta'aziyyar ta, makwabciyar mu ce a Kaduna. Wallahi matan nan makwabciyar mu ce, amma ni ina kyautata in Allah da yar aljanna ce. Wallahi ni dai ina kyautata ma Allah wannan zaton, saboda wani abu ya faru da ita, ciwon kansa ne ya kama ta. Shekaranta 57 a duniya, amma tana da shekara 53 rashin lafiyan ya kama ta. Aka zo magunguna dai ba wanda ba ta amsa, har nan shika na ganta ta zo chemotherapy da ake yi ma masu rashin lafiyar kansa. Sai aka zo aka ce mata ga wani magani ana amfani da shi ana warkewa ras kaman ba a yi ba. Te ta murna, ta ce a wani asibiti? Aka ce na gida ne. Ya ke? Aka ce kaji kawai da aka ga mata lissafi, kun ga amfanin zuwa islamiyya, sai ta gane boka ne. Sai ta ce wallahi ba da ni ba. Ta ce ba zan asaran imani na ba. Ta ce shekara na 57 a duniya, shekara 53 na yi cikin jin daɗi da lafiya. Don shekara 4 kacal Allah ya jarabe ni, ni ba zan iya masa butulci ba, ina kunyan haɗu da shi ne masa butulci. Ta ce wallahi gara raina ya fita da in yi wannan abin da ake sa ni. Ba a yi sati 2 ba Allah ya ɗauki rayuwarta. Imani, imani, imani. Wannan shine cinyewa, wannan shine burgewa. Duk abin da ɗanan zai samu in bai samu wannan ba, to wallahi da sauran rina aka ba ai komai ba. Don haka gabata ta farko kenan. Gaba ta biyu daga cikin abin da zai sa ki ci nasara a rayuwa shine ki zama mai himma wurin neman ilimi da aiki da shi. Himma wurin neman ilimi. Me yasa? Dalili na farko shine duk abin da musulmi ke nema bai wuce aljanna ba. In dai musulmi ne na ƙwarai, ƙarshen abin da yake nema aljanna ne. To annabi sallallahu alaihi wasallam kuma a hanyar neman ilimi ne ya gaya mana garanti, in dai kin yi domin Allah to a hanyar aljanna kike tafiya. Dan ya faɗa ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Ko duk wanda ya riki wata hanya yana neman ilimi, kun ga bai ce zama malami ba, saboda ya san ba kowa ne zai zama malami ba a cikin ma masu neman ilimin. Wani zai tayi ya tayi ya tayi ya ga har yau dai bai iya ba. To wallahi ba asara ba ne, wallahi ba asara ba ne. In dai kana yi, aljannan da mai ilimin zai je, kai ma can za ku haɗu, in dai don Allah kake yi. Shi yasa garin Zaria na daga cikin garin da ke burge ni. Da wuya ka zo yi ma mata muhadara baka ga tsofaffin majalisi ba. Nan ma ga su din na gan su yan sanat, ai ga sunan na san su. Shi yasa ina shigowa na ce su yi mun addu'a. Galibi Zaria kuna da wannan albarka, tsofaffi za ka gani sosai tukub, kuma da sun shigo sun san ana tahiyatul masjid ga sun yi nafila. Duk kusan masallacin da nake mata muhadara a Zaria sai na ga irin wannan. Mu ko can sai dai adan motoci da gwalagwalai da ƙaryan banza da wofi, ciki duk jahilci, sai girman kai da alfahari. Ka gama tara kuɗi ba ilimi, to me za ka gaya ma Allah? Jama'a kun fahimci wannan? To neman ilimi, ku sani Allah ta'ala ya ce wallazina utul ilma darajatin. Duk mutumin da ke ilimi sama zai rinka yi ba ƙasa ba, sama zai rinka yi. Inda a ce akwai ni'imar da ya fi ilimi, To da Allah ta'ala ba zai ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam qur rabbi zidni ilma ba. Wahayi ake mishi, duk abin da ake so a sani ya sani. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Duk Allah ya bashi ilimin komai, kai sai an cike zuwa ma da yadda za a san ilimin, amma duk da haka ya ce ka roki Allah in ƙara maka. Kin ga akwai azumi, akwai sallah, akwai zakka, akwai komai, amma ba a ce ya roki ƙarin komai ba sai ilimi. To don haka ki ƙoƙari in kina so ki tsira, ki riƙe hanyar neman ilimi, kar ki taɓa sakaci da ilimi. Yanzu kun ga ummahatul muminin, iyayen muminai, mu ɗauki na Aisha radiyallahu anha. Imam Ibn Kathir yake cewa tarihi bai taɓa ganin macen da ta kai na Aisha ilimi ba a ɗimbin tarihin duniya, tun daga farkon abin da aka iya taskacewa a ce ga mata masu ilimi, to ba taɓa ganin kamar na Aisha ba. Tarihi bai taɓa kawowa. Kafin ta bar duniyan nan tana da hadisan da sun haura 6,600 da wani abu. A mazan sahabbai na ga Abu Huraira ne kaɗai ya fita tarin hadisi, shi kaɗai. Sannan zamanin Sayyidina Uthman bin Affan tana cikin waɗanda ake zuwa a yi fatawa a gabansu. Idan abu ya rikice, manyan sahabbai sai su nemi izini, suna so su shigo su ganta, ta ce su shigo, me ke faruwa? Sai hukuncin kaza da kaza da kaza ne muka rasa kaza, ya abin yake? Ta ce a ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce kaza kaza, in kun hada kaza kaza ne, shine shiryan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku je ku yi. Mata a garin Madina, idan al'amarin jinin al'ada ya rikice suka rasa mafita, sukan sa audigan da suka taɓa jinin da shi su ɗaure a wani abu su ba yara su ce su kai mana na Aisha. Nana Aisha tana buɗe su ce a'a, wannan ba za ta yi sallah ba, ta jira sai kaza kaza, a maida mata da dattin wannan lokaci ya za ta iya yin sallah. To kun ga irin Nana Aishan da ya kamata yau mu samu kenan muka rasa. Likitoci, unguwan zoma. Yanzu ya kamata in mata su haihu ba ma sai an kai su asibiti ba. Makarantu da masallatai su training din traditional birth abu da ake yi ɗin nan. Akwai asibitoci, akwai abokanmu likitoci da suka yi wannan tsarin, suka ba da lokacinsu suke koyar da mata a masallatai da gidaje, kuma suka iya, aka kuma kai su suka yi course, aka ba su certificate din. So don haka mace in ta tashi haihuwa cikin tsakar dare, yar uwarta mace za ta amshi haihuwanta cikin mutunci da rufin asiri. Kai wallahi ko mutuwa ne, gara ki mutu a hannun musulma da mutum ya mutu a hannun kafiri namiji yana kallon tsaraicin mace. Wata rana muna jihar Jigawa ake gaya mana matan da ta kashe mata 34 wurin haihuwa, gynecologist ce, mata 34. Shine take ta zo ta musulunta ne daga baya take cewa Allah zai yafe mata wannan abin da ta yi, hankalinta ya tashi tana ta kuka. Aka ce Allah zai yafe mata, ta ce rai 34 fa, rai 34. Don wannan inda wata Aishan ce ko Fatima ko Zainab, me kake tsammani za ta kashe wata haka da kamar wuya? To don haka daga cikin hanyoyin cin nasara, 'yan uwa, akwai neman ilimi. Ya isa ilimi daraja kaɗai yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi ƙirjin masu ilimi, a nan yake ajiye Alƙur'ani. Ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilm. Zuciyarki a ce akwai ayoyi, akwai hadisai a ciki, ai ko kin san an miki gatan da ana kyautata zaton gobe za a yi da ke, ana kyautata zaton gobe kina cikin wanda Allah zai musu asalin wato rahama. Don haka wannan himma wurin neman ilimi na faɗi na da Aisha. Daga cikin inda za ku ƙara samun himma wurin neman ilimi ta kowace hanya shine idan ku karanta rayuwan mahaifiyan Anas bin Malik, wato Ummu Sulaim bint Milhan ko bint Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas bin Malik. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi hijira zo garin Madina, Anas bin Malik yaro ne ƙarami. Ta duba ta ga duk inda Annabi sallallahu alaihi yake maza ne suke kewaye da shi, mata ba su da lokacinsa mai yawa kamar yadda maza suke samu. Sai ta wata dabara, irin dabaran da galibi a yau mata wurin neman kuɗi suke yin sa. Sai ta ɗauki ɗanta Anas ɗan Malik, ta je ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce da shi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, don Allah na zo neman alfarma ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wace alfarma kike nema? Ta ce ga ɗana nan ya rinka maka hidima, zai zo tun safe ya yi shara, ya wanke-wanke, in akwai aike, in akwai wani abu, ya yi maka hidima, in yamma ta yi ya barka ka huta ya dawo gida. Kun ji wannan maganan? Ai a haka sai ka kama ta mai da shi wani bawa ko boyi boyi ko? To amma bari ku ji hikiman. Kawai idan ya tafi da safe, kafin ya dawo da yamma ta ɗauki biro da takarda.
Yana da sai ta ce, "Ga kujera, zauna. Yau me ya ce?" Sai ta ya ce, "Yau ya ce innamal a'malu binniyat wa innama likulli," sai ta rubuta. Ya ce kaza kaza ya faru, sai ya ce kaza kuskure ne, kaza daidai ne. Ƙarshe malamai suka ce sai da Ummu Sulaim ta zama wata university mai zaman kanta, wata jami'a na matattaran ilimi, sai da mata suka wayi gari a Madinan idan suna so su san hukuncin wani abu duk gidanta ake taruwa. Kuma hanyar da ta bi shine ɗanta ta mai da shi gugan janyo arziki. Ɗanta sai je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya samo ilimi sai ta rubuce, sai ta haddace, sai ta rubuce, sai ta haddace. To ke so nawa yanzu kike sa kaset ɗin Malam Jafar Mahmud Adam yana karatu kaza, kina ɗaukan ayoyin da hadisan kina muraja'ansu bayan kin je majalisin? Ya kamata duk akwai waɗannan dabarun da hikimomi ɗin, saboda shi malami, amfanin malami shine ko kana ganewa kana da karatu, wanda ya riga ka a karatu, riban abinda sai nan da shekara 10 ilimin ka zai nuna ka kai, shi zai ɗauko ya kawo maka shi kusa. Shi yasa duk wanda bai sauraron malamai halaka zai, ko kuma zai cuci kanshi ya takaita ma kanshi ilimi mai yawa, saboda abin da kake wahalan neman shi ya riga ya ɗauko, yana tare da shi, ya riga ya ɗauko, zai gaya maka kawai, ije maka zai ya rage maka wannan dogon zangon na tafiya. Saboda haka yar uwa, ki tashi ki ilimi. Idan mace, bari in baku wani satan amsa ɗaya. Ran nan dama na baku shawara akan ku yi haƙuri ko da ana musguna muku ko 'ya'yanku za su amfane ku. To yau ga wata shawara. Idan mace tana so, hatta ko ba a son zama da ita a gidan aure, lalle ya zama kusan dole a zauna da ita, to ta buwaya a cikin ilimi. Ba namijin da zai so ya rabu da macen da take da ilimi, zai wahalan gaske. Ko ran shi bai santa, akan kai matakin da amfanin nan shi ba zai iya rabuwa da amfanin ba. To saboda haka mata, ku yi ilimi. Wannan satan amsa ne da ya kamata ku ban sadakan Laraba, duk da yau Lahadi ne. Allah ya muku gafara. Yan uwana mata, hanyar cin nasara ta uku shine yawaita nafilfili bayan farillai, saboda shi wannan yana sa Allah ya so mutum. Duk ko wanda Allah ya so shi ya tsira. Kamar yadda Bahaushe ke cewa ne, mai uwa a gindin murhu ba zai ci tuwansa gaya ba. To duk wanda ke da yawan nafilfili bayan ya kiyaye farillai, wannan mutumin ka kiyayi ma cutar da shi, saboda yana cikin mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya faɗa da wanda ni Allah nake so, to ni Allah nake bashi gayyatan goron gayyatan yaƙi tsakanina da shi. Yaƙi ko da gwamnatin jihar Kaduna ne ba za ka ji da daɗi ba, ballantana da Allah. An fahimci wannan ko? Idan mutum yana yawan nafilfili, Allah yana son shi. Yana da gaskiya abin da ke sa mutum ya je kusa da Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan mutum ya kiyaye nafilfili bayan farillai, kuntu sam'uhu alladhi yasma'u biha ko yasma'u bihi, zan zamto jinsa da yake ji da shi, ganinsa da yake gani da shi, hannunsa da yake damƙa da shi. Allah ta'ala ce wallahi idan ya roƙe ni sai na bashi abin da ya roƙa. Din na filfili ke sa wannan. Kai albishirinku, amma ƙara magana, mu koma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ummuna Hafsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam taɓa kai matakin da kusan har ya saki na Hafsa saki da bai wuce ɗaya ba. Wannan abu na faruwa, kafin ta ce me ake ciki, kafin ta yunkura ta sanar ko te kaza, sai ga Allah ya ko mala'ika Jibril tun daga saman al'arshi. Mala'ika Jibril muta'in thamma amin, shi Allah ya turo, saƙon babba ne. Mala'ika Jibril na zuwa, me ya kawo ka doron ƙasa? Wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka aiko shi. Me ka zo da shi? Ya ce Allah ya aiko ni cewa lallai tabbas dahir a mai da Ummuna Hafsa ɗakinta. Ita yanzu ba waliyanta ke biko ba, Allah ke bikonta. Rigiji gabji, magana ta ƙare. Allah ya ce a maida ta ɗakinta. Ko me ya janyo mata wannan matsayi? Shin ko dai dan babanta shine Sayyidina Umar, wannan jarumin, haka ne? Shin ko dan Baƙuraishiya ce? Shin ko dan tana da dogon gashi ne? Ko mata na son dogon gashi? Allah ya baku kaji ko suna mai albarka. To yawwa, to shine, shin kuɗi ne take da shi, dukiya ne yasa aka dawo da ita? A'a, Allah sai ya faɗa mu Annabi sallallahu alaihi wasallam dalilin, wanda ni ma saboda ina son ku dace da darajar ne yasa zan gaya muku. Allah ta'ala cewa innaha kanat sawwamatun qawwama.
Tana da yawan azumin nafila, tana yawan sallan dare, gidan aljanna. To ita wahayi aka ce ta yar aljanna ce ko? To za mu gane satan amsa mu ma za mu aljanna ta wannan hanyar shine an faɗi dalilin da ta je aljannan, yawan azumin nafila da yawan sallan dare. Shikenan sai ki kama hanya. Shikenan sai ki kama hanya. Kuma kun ga hadisin mata aka zo ma guzurinsa. Kai Malam Mahmud, ya kamata dai yau ku ban tukuici da yawa. Matan Zaria yau raba-raban yi muku ya ko? Ko kai za su yi matukuicin? To Allah ya muku albarka. Allah ya sa aljanna ce makomar mu. To kun ji hanyar cin nasara, yawan nafila. Yawan nafila. Saboda shi yawan nafila ko kai ne ake ma sai ya burge ka. Misali, in muku misali ɗaya, ku nan mata ne kuna da 'yar aiki, ko ga Malam Mahmud suna da makarantu, suna da malamai. Kina barin muku misali da matsayin tun da mata ne za ku fi ganewa. Kin ɗauki 'yar aiki daga can garin can ɗan gaba da su goma ɗin nan gaban samun rishika. Na san duk nan kuke yawan ɗibo 'yan aiki da wuraren su so ba. Ko ba haka ba ne? Na sani an sha tura ni ƙauyen jin ɗauko yarinya 'yar aiki. To kin ɗauko ta kika ce albashinki shine 15,000 duk wata, ko 30,000 ko 40,000 duk wata. Aikinki a gidan nan kan in tashi zaki shara, zaki kaza, zaki ɗaura abinci. Kun ji wannan iyakansa kenan ko? Shi kenan. Kin ba ta albashin sai kika ta ce a hajiya ki kawo na iya wanki, ki ban wankin yaran ki rinka miki. Sai ta yi miki wanki. Rannan kin je unguwa kan ki dawo yara sun taso makaranta, kika ga ta yi musu kitso, ta wanke musu kai, ta rangada musu kitso mai kyan gaske. Kin ga dai bai cikin aikinta. Kina kama hanyar falo kika ji kanshin turare. Ki ga falon ki tas, ta tattara duk kayanki da kika bari ta wanke har da na yara ta ninke miki. Kuma kujeranki bata zauna a kai ba, ta samu ƙasa ta zauna a ƙasa, bata taka kujera ba. Da Allah me alaki ji a ranki? Inda gobe za ta ce hajiya babanmu fa ya ce ya yi min miji a ƙauye, sai ki ce la ilaha illallah, kaga matsalan ƙauyawa auren wuri wa yara. Ƙarya take, ba auren wurin ba ne, wannan hidiman da ake mata ne. Eh, take gudun ya ƙare, ba wani magana auren wuri. To ya kike jin ta a ranki? Za ki so ta ko shakka babu, musamman idan tana da gaskiya da amana, tana riƙe sirri, baki taɓa yin waya kin ji tana ba da labari a waje ba. Kun san ana samun wannan matsalolin. Galibin matan da ake cutar da su da 'yan aikinsu ake amfani. Galibin mazaje da masu gadinsu da 'yan aikinsu da bakanikawansu da wanda suke rayuwa a jikinsu da su ake cutar da su. Kun fahimci wannan? To walillahi al-mathalul a'la. Allah ya ce a kiyaye sallah, sai ga kana sallan dare, kana nafila, kana kaza, ko shakka babu Allah zai soka. Ko shakka babu Allah zai soka. Na yi muku kwatance da ɗan adamtaka ne saboda mu fahimci girman abin da ke wurin Allah. Allah ya datar da mu. Gaban mu ta huɗu, wanda ita ce ta uku da ƙarshe ko, shine haƙuri yayin jarabawa. In kina so ki ci nasara, dole sai kin yi haƙuri da rayuwa. Tunda kuka ji gaisuwan yan aljanna, me Allah zai ce da mu insha Allah? Salamun alaikum bi mene? Bi salatikum, bi du'aikum, bi saumikum, a'a, bi ma sabartum. Amincin Allah ya tabbata gare ku sakamakon namijin haƙurin da kuka yi. Duk wanda ka ji ana Allah ya ba da haƙuri, daɗi ya ji? Ba daɗi ya ji ba, taziya ake mishi, ya shiga jarabawa ce. To rayuwan nan ba yanda za a yi mutum ya rayu ba jarabawa. Tunda annabawa ba su tsallake ma jarabawa ba, wani ba zai tsallake mata ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya. Ga wani yaro ne yana turo hannu ta bayan ƙofar nan, kada wani ya matse mai hannu. Ko yarinya ce, yawwa, ya dawo ta ciki. Jama'a kuna ji ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya, wanda suka fi kowa shiga jarabawa a cikin mutane su ne annabawa. Sannan gwargwadon imanin mutum gwargwadon jarabawan shi. Ya Allah kai mana mai sauƙi. To wannan haƙuri a cikin rayuwa yana taimakawa ƙwarai da gaske. Shi kuma wannan ina so muku misali da wata mata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce da ita Imra'atun Sauda. Wata mata ce bakar fata, 'yar Afirka, 'yar uwanmu, ba ma Balarabiya ba ce, ba kuma mai kuɗi ba ce. Ta zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce mishi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina da matsala, ina kuma so kai min addu'a. Ya ce menene asalin matsalanki? Ashe ya halasta a nemi addu'a amma a wurin mutumin kirki, ba irin waɗancan da muka faɗa ɗazu ba.
Eh, wanda za su sace miki imani su halaka miki rayuwa, ba su ba. Ya halasta ki roƙi addu'a, amma da sharaɗi ya zamto a wurin mutumin kirki da aka ga alaman nagarta, bawan Allah. Jama'a, an fahimci wannan? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, take cewa da shi tana ciwon farfadiya. Mun san ciwon farfadiya ko? Yanda mutum kan kame haka ya rinka kyarma, ya faɗi, kumfa yana fita a bakinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce mishi, ka roƙa min Allah ya yaye min wannan damuwar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, in shi'ti, idan kin ga dama, da autu laki, zan miki addu'a kuma Allah zai yaye miki ki warke. Wa in shi'ti sabarti walakil janna, in kin ga dama kuma ki yi haƙuri da wannan jarabawan, ina tabbatar miki ke yar aljanna ce. Shine sai ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, asbir, zan yi haƙuri, amma akwai matsala ɗaya, shine idan ta faɗi tufafinta yakan ɗaga ya yaye daga jikinta, al'auranta ya rinka fitowa mutane suna gani. Wani totar wayan ta ce har yara suka rinka mata dariya, sai ta farfaɗo ne ta ga halin da take ciki. Ta ce, idu Allah li Allah a takashaf. Haka ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, roƙa min Allah ya zamto bana tsaraici. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan take ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, kuma bata ƙara yin tsaraicin ba, alaman cewa aljannan ma ta tabbata. To haƙuri, haƙuri, duniya kwanakin haƙuri ne. Haka za a ce kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, ko kwanakin da suka shuɗe aka yi haƙuri a cikinsu. Gabata ta biyar ita ce ta kusa da ƙarshe. Idan kina so ki ci nasara a rayuwa, 'yar uwata, kar ki kuskura a same ki cikin masu cutar da makwabtansu. An zo an ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama labarin wata mata wanda gata da yawan sallah, gata da yawan kyautata, sadaka da sauransu. Aka ce sai dai matsalanta ɗaya, tana cutar da makwabtanta da magana ko da aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi ce gashi kuma yar wuta ce ba. Ma'ana duk wannan yawan nafilan nata, tun da har tana cutar da makwabta, to yar wuta ce. Ina mata tafsiri, akwai wanda ta gaya min, ta ce ya za da makwabtanta, hatta famfas ɗin yara in sun cire, inda yaro ya bayan gida, sai su buɗe famfas ɗin sai su jefa mata ta gida. Ta ce wannan duk safiya da maraice sai an jeho mata wannan, kuma so ake te magana a walakanta ta, tunda su talakawa ne sosai, da ƙyar suke samun abin da za su ci. Wannan ni na san unguwar da a Kaduna ake ma wata wannan abu. Ɗaliba ta ce a majalisi, ta ce malam, tana kwalla, ta ce ga abin da suke mu. Na ce ki yi haƙuri, in rayuwa ce tana saukewa ta ɗaga. Wanda ya ga kanshi a sama yau ba lallai ne gobe shine a sama ba, in dai duniya ce. Na ce mata ki yi haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi saboda haƙƙin makwabtaka yake cewa hatta kaza ko wani nama in zaki dafa, ki cika roman ya yawa, ko ba za ki iya ba da naman ba, ki ɗibi roman ki aika musu su ɗan ci wani abu, saboda ka ba makwabci. Manzo Allah sallallahu alaihi ce wallahi bai da cikakken imani, ya rantsuwa sau uku cewa bai da cikakken imani. Sahabbai suka ce ya taɓe, yayi asara, wane ne wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi ce duk mutumin da makwabcinsa bai jin ya natsu da shi, mutumin da makwabcinsa ke jin zai iya cutar da shi. To cutar da makwabci musiba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mala'ika Jibril bai gushe ba yana zuwa yana mun magana game da haƙƙin makwabtaka, har sai da ne tsammani kafin a gama mun wahayi aya za ta sauka ta ce idan makwabci ya mutu makwabci zai ci gadansa. To haƙƙin makwabtaka yana nan da faɗinsa, ba muhallinsa ba ne, amma dai ni abin da nake so in nuna muku shine in dai kina so ki ci nasara, kar ki zama wadda za ki nadama. Wallahi ina na sha faɗi, ko shekaran jiya na ga wata turo message, kuma wannan wa'azin ba zan daina yin shi ba insha Allah. Ni na je sallan gawar matan da aka fito da gawanta, ana roƙon mu mu je mu mata sallah kafin lokacin da aka ce za a yi sallan ya cika. Na ce kun ce 10 an gaya ma mutane, yanzu kun fito da ita gashi yanzu da wuri. Suka ce dan Allah malam kakka tambaya, taimake mu a je a yi sallan nan. Aka je aka yi mata sallah. Ni wallahi da na san da wannan maganar, na rantse da Allah ni ma sulalewa zan yi, ba zan je sallan ba. Menene matsalan? Gawanta na kwance a gidanta fa, in kuka ga gidanta wallahi duniya guda, duniya guda, ko minista ke da wannan gidan yana da gida. Me ya faru? Limami ya ce min malam Allah ya kyauta, Me ya faru? Ya ce gawanta na kwance, mata makwabta ke shigowa suna Allah ya tsine miki, Allah ya saka mana, yau gashi kin ga makoma abin da kike mana. Ni na san wannan. Ina makabartan a daddafe na dai daure na tafi, aka kawo gashi attachment na kai, wai da aka zo mata wanka ne ake ta gardama akan gawan. Wasu sun ce lallai a cire, wasu sun ce ba a cirewa, a batta da shi. Ƙarshe dai an yanyanke shi attachment ɗin. Wai shine yanzu aka samu saɓanin malaman masu wankan kenan. Wasu suna cewa ai an ce wajibi ne a rufe ta tare da shi a cikin kabarin, wasu sun ce a wai za a tona rami ne daban a business shi. Shine wai aka kawo mun da Allah gashi, wai menene ya kamata a yi, wai an kawo mun. Nace ni din eh, nace da za ta sa ta tambaye ni ne? A ba ta tambaye ni ba da za ta sa. Saboda haka ni ma ban sanya za a yi ba. To malaya za a yi? Na ce wallahi ban sani ba, ku koma ku tambayi wanda suka yi fatawan su gaya muku yadda za a yi, ni ban sani ba. Annabi sallallahu alaihi ya tsine ma macen da ke ƙara gashi. To ni za ka kawo min, ni ma tsinuwan zan shiga? Mahaukaci ne ni? Daga Zariya na fito fa, ban zare ba kuma. Amin ya rab. Yan uwana, abu na ƙarshe daga ci abin da zai taimaka miki ki ci nasara a rayuwa, zaɓin abokin zama na gari. Idan kin riga kin yi aure, to ki ma mijinki wayau, ki mai da shi mutumin kirki, dan shi namiji wayau ake mai. Kar ki rinka sa ƙarfi wurin juya namiji. Ko kin fi ƙarfin shi, to za ki tono wani ƙarfin da ya fi ƙarfinki, su ne dangin miji. Duk macen da ta matsa ta fi ƙarfin miji, to dangin miji na nan sun wasa wukansu suna jiranta. Ko mutuwa ko jarabawa na ratsawa, za ki gane me nake faɗi. Yana rayan in kuka shiga jarabawa za ki sha habaici, za ki ga bakar magana, za ki ga tawaye. Idan ko ya riga ki mutuwa, hayya sa a nan za ki gane cewa barna ba gabas take ba. ‘Ya'yan ma sai kin sa'a za su bar miki, ballantana abin da ya bari. Ko dan su musguna miki sai sun sa ƙarfin shari'a sun ƙwace su. To da ba idan mijinki na da matsala, babu namijin da bai da matsala, kusan wannan. Ku da kanku ya cewa wai namiji shinkafan Hausa ne. To alhamdulillah ma Baba Buhari duk ya casa mu, duk shinkafa Hausa ake ci yanzu. Tun daga Baba Buhari aka koma. Wani ya ce ai asali wato falalan shinkafa Hausa tana da gardi. Na ce da baka da kuɗi ba? Baka da kuɗi dole ka ce tana da gardi, ta fi lafiya. Amma kana da kuɗi ai basmati za ka ci, mai rai da lafiya. Ita ma kalan wancan wannan irin ta Saudiyan Bukhara ɗin nan, wanda za ka ganta malam har dariya take ma. Amma wancan ka sa ta kwaɓe malam, ka kasa gane fate ne ko dafa duka, ai da matsala. To babu namijin da bai da matsala, ki sa ma ranki kawai ki zauna lafiya. Duk ɗan adam tara yake bai cika goma ba, shi ma an ce ya haƙuri da ke, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Yanda aka ce ya haƙuri ya kau da kai daga matsalolinki, kar ya cutar da ke, kar ya kaza, ke ma kamar haka ake so ki haƙuri. Ki gane aikin farko akan ki game da mijinki, ko kun yi aure kun daɗe kuna tare, ki ƙoƙari ki gano ina ne rauninsa yake, ta nan za ki masa gyara. Ta inda yake da rauni, shi namiji ɗan gidan ƙarfi ne, to in kika sa ƙarfi ya fi ki ƙarfi, ya fi ki ƙarfi. Da rauninsa za ki amfani, ki lallashe shi, ki masa dabara, ki wuce wurin, a zauna lafiya. Dabara ake ma namiji, ba ƙarfi ake sa mishi ba. Wannan ma shi ma wani dafa in ne ko na halal. Sai na biyu, idan baki aure ba, to annabi sallallahu alaihi ya zaba miki miji. Idza atawkum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Duk wanda ya zo kuka yadda da addininsa, ana gane addinin mutum idan yana kiyaye sallah, yana zuwa makaranta. Duk wanda bai kiyaye sallah bai da addini, bai kuma da amana. Sannan danda yana da amana da ba zai tozarta na Allah ba. Sannan na biyu shine wane ne malaminsa, ina yake karatu, ina yake karatu. Idan da kin ji Husainiya yake zuwa ya sa baƙaƙen kaya a ta yawo akan kwalta a shekara so ɗaya da shi, to wannan kin san kan ba warinki ba ne wannan, can da su. Wannan bai cikin naki, wannan masu zagin sahabbai ne, ke ba ruwanki da su, ba mijin aure ba ne wannan. Mun samu wannan matsalolin a Kaduna. Akwai wanda suke islamiyyan mu, mijin ya zo, mahaifinta ya zo ya aurar da ita, ba yanda ba mu nuna masa illan Shi'a ba, ya ƙi. Sai da ta je bayan shekara 9, ‘ya'yansu huɗu, ya mata mugun walakanci kuma ya kore ta. Ya ce in kuma tana son zama gidan sai dai ta zama 'yar Shi'a. To shine kuma aka dawo mana da 'ya'yan, wai malam ga jihadin da kuke. Na ce wani jihadi? Mun yi fatawa ba ku ɗauka ba, an yanzu jihadin naku ne, a yanzu ku za ku yi jihadi.
Ku za ku yi jihadi. Duk wanda ya kira, duk tsuntsun da ya kira ruwa, shi ruwa zai duka. Duk da dai daga baya mun karɓi yaran, amma dai sun gane kuransu. Ina fata mun fahimci wannan. To amma abin da yake so ki gane, ki zaɓi abokin zama na gari. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi ya zaɓi miki mai addini, mai kyawun ɗabi'u. Ana gane kyawun ɗabi'un mutum ta hanyar makwabtansa da abokansa. Makwabtansa wanda suke mutanen kirki, ba mahasada ba. Dan wani yanzu yana ma hasada ma, duk alkhairin ka sai ya mai da shi sharri, ba zai faɗi gaskiya ba. To a samu mutanen kirki makwabta, su a bincike a gare su. Sannan a kalli abokan shi, da suwa yake abokantaka, da su ake gane halin mutum. Idan an samu wannan, to an samu wanda Annabi sallallahu alaihi ya ce ki aure shi. Batun yana da shi ko bai da shi, wannan na Allah ne. Kuma ni jiyan nan ina zaune, wallahi jiya tunanin ya zo mun, na ce akwai wani abu da mata ba su ganewa. Da yawa mata suna so su auri namiji ready made, wanda ya riga ya gama ginuwa, ya samu, ya fi ƙarfin dawa da shinkafa da nama da sauransu. Wannan yana da daɗi, takan so kawai ta irin jaka tafe ne shi. To amma inda matsalar take shine da wuya ki samu fada a wurin shi kamar wanda tare aka yi faɗi tashin aka samu dukiya. Wallahi in dai namiji ne na gaske, sai ya fi tausayinki, sai ya fi girmama ki, sai ya fi mutunta ki, sai ya fi jin magananki. Sai dai idan shi ɗin bai da kirki, wannan kuma wani babi ne mai zaman kansa. Shi makwai me kuka ji game da Nana Khadija ɗazu da na faɗa? Annabi sallallahu alaihi ce Allah bai canza mun da wanda ta fita ba. Ta bani lokacin da kowa ya hana ni, ta so ni lokacin da kowa ya ƙi ni. Ashe ba a manta alkhairi, duk ɗan halas bai manta alkhairi. To irin wannan, karki damu wai dan mijinki bai da shi, Allah kaɗai san gobe wane ne shi. Na ga wani irin jokes ɗin nan da ake a social media, ya ban dariya kamar ciki na zai kulle, kuma gaskiyan magana ne ko da ƙarya suka faɗa. Suka ce wani ne ya ce ya je neman aure, budurwar ta ce na fi ƙarfinka, ni ba sa'a ka bace. Ya ce bayan shekara 4 sai gashi ta zo gidana za ta yi polio. Ya ce ni har na gama digiri, na gina gida, ita kuma tana yawon polio. Ta sallama, akwai yaron da za a yi ma polio? Ya ce yana fitowa sai na ga tsohuwar budurwa ta ce da ta ce ta fi ƙarfi na. Jiya ba yau ba. To wannan abu ne mai sauƙi. Mutane nawa ne suke da yara, daga baya sai da suka ci alfarman yaran nasu? Shi yasa kyautatawan ke da daɗi. Kun gane yara da nake nufi ko? Wanda su suka ɗauke su, suka koya musu sana'a ko suka yi kaza, daga ƙarshen rayuwa sai sun ci alfarmansu. Na ga wani mutum mun haɗu da shi a jihar Kano, dattijo ne, dattijo ne. Allah ya saka ma yaran da ya training ɗinsu a rayuwa da alkhairi. Ni ban san su ba, amma wallahi duk in na tuna maganan nan sai ne musu addu'a ta alkhairi. Ya ce, "Malam, ni ɗan kasuwa ne, hamshakin ɗan kasuwa, karayan arziki ya zo mu." Ya ce taimakon da Allah ya min, na gina yara, ban musu mugunta ba, na koya musu kasuwan nan kuma na ba su jari. Ya ce sanda na karye na dawo ban da shi, ina gida, sun yi nisa ba su sani ba. Ya ce suka ji labari. Ya ce su biyar, su rai biyar suka zo suka ce don Allah ya ba su mutum biyu a cikin 'ya'yan shi wanda ya aminta da su. Na ɗaya kenan. Na biyu, a ba su list ɗin duk makarantun da 'ya'yan shi suke zuwa. Sannan na uku, gidan da yake ciki nashi ne ko ba nashi ba ne? Ya ce gida nashi ne. Suka ce duk da haka za su ƙara inganta gidan, bai musu yadda suke so ba. Na biyu, suka ce makarantun da yaran suke, ƙwarin karatun bai musu yadda suke so ba, za su canza makarantunsu gaba ɗaya, kuma kowane yaro za su biya kuɗin makarantar shi na shekara 3 kafin su ga abin da za su yi. Sannan yaran da suka amsa, na farko dai gidan shi duk abin da za a ci a rinka karɓa a shagonsu. Sun yi list, a wata za a ci kaza, in buhun shinkafa ɗaya ne sai su ce a ba da uku, in man gyaɗa 25 lita ne sai a ba da biyu, in ba abin da yake nema. Ya ce suturan da ke jikina da nake magana yanzu, ya ce wallahi ina da sutura ta fita shekara ajiye, kuma duk su suka ɗinka su. Yanzu yara na da suka amsa guda ukun nan, ya ce sun dawo suke riƙe gidan, amma duk da haka su ma ba su daina taimakawa ba. To karki cutar da wani, karki cutar da wani. Kawai in ba za ka iya taimakon mutum ba, karka cuce shi, karka cuce shi. To wannan yana ciki zaɓi na ƙwarai. Baki san gobe wane ne mijinki ba. In yau bai da shi, gobe ya shiga rashi, ki ya haƙuri, ai sanda yake da shi ya kyautata. Haka rayuwar take, kuma ba zai hana gobe ya dawo ya zama yana da shi ɗin ba. Yan uwa, wannan shine abin da nake da shi a taƙaice, kuma na ga na ja lokaci da yawa. Ina roƙo Allah subhanahu wataala ya ma wannan haɗuwa namu albarka.
Insha Allah ina tunanin zan sa majalisin karatu a garin Zaria. A ba nan ba ne ma.
Ku ce amin mana. Nan ne ma alƙawta.
Wannan maganar su da baka na yi, ina faɗa ma wani Malam Mahmud ya ji yake so ya yi hijacking ɗina a masallacinku. To nan da jiyan yi istikhara.
Insha Allah malam.
Idan in ta kasance to za ku ji mu tare da ku ta wurin Malam Mahmud insha Allah. Kafin na rufe, dole zan yi amfani da daman ƙara yi mana ta'aziyan Baba Akilu da muka rasa. Ina roƙo Allah ta'ala ya gafarta mishi, Allah ya kyautata makwancinsa, Allah ya sa aljanna ne makoma a gare shi da mu baki ɗaya insha Allah. Sai kuma in Allah ya sake haɗa fuskokinmu a wani lokacin na daban insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika. Akwai tambayoyi? To kafin tambayoyin, gaskiya akwai abin da ya ban sha'awa ƙwarai da gaske, shine tafsirin ku na Ramadan. Ina Kaduna, ina bibiyan abin da kuke ake yi a wurin nan. Akwai ƙarfafa gwiwa ƙwarai da gaske. Duk kusan live streaming ɗinku inda yana da sarari na kan kalla. Gaskiya abin da kuke yi ɗaliban majalisin nan, ku riƙe kuma ku ci gaba. Zai zamto za a kyautata muku zato ƙwarai da gaske ga duk wanda ya ga irin abin da ake a wannan wuri. Ina roƙo Allah ta'ala ya saka muku da gidan aljanna. Allah ya ba ku ilimi mai amfani. Wanda ba su da aure a cikinku, Allah ya ba su mazaje na ƙwarai. Wanda suke da shi, Allah ya zaunar da ku lafiya kuma ya ba ku arziki mai albarka. Sannan wanda suke da haihuwa, Allah ya raya mana gaba ɗaya akan shari'a. Tunda an ce akwai tambayoyi, zan takaita a nan, amma ina fatan ba za mu yi su da yawa ba ko? Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Da za a withdrawing din shi.
Ya.
Ibn Taymiyyah na gaya musu cewa Taymiyar ma mace ce.
Ƙwarai da
To ya kamata yadda Taymiyya ta haifo Ibn Taymiyyah, ke ma ki dage ki samu mana wani Ibn Taymiyyah a cikin al'ummar mu. Na'am, malam, tambaya ta farko tana tambaya ne game da mata wanda suke yin ma kayan turare, irin turaren nan da ake yi na hayaki. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a sa turare ba, to su suna yin turaren hayaki, ya hukuncin shi?
To dangane da yin turare, dangane da mace ta yi makayanta turare, matuƙar ƙanshin zai fita daga jikinta wanda za a ji, haramun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a hadisi cewa duk macen da ta sanya turaren da wani ya ji ƙanshin, hukuncin ta hukuncin wanda ta yi zina ne. Ma'ana wurin zunubi, zunubinta zunubi ne na mace wanda ta kwanta aka yi zina da ita. Da haka yana da hatsari da ganganci. Mata ba za su rayu babu turare ba. Mata suna buƙatan turare ƙwarai da gaske, amma turarensu turare ne wanda ake ganin launin shi, ƙanshinsa kuma baya fita ya buga har wani ya ji, saboda yana daga cikin ɗaya daga cikin dalilan da ke sabbaba fitina a doron ƙasa. Turare ƙanshi yana daga ciki. So don haka nan macin da take makayanta turare, wannan me suke ce mishi, wanda ake rufe shi da hayakin na ɗora yawa, kabbasa ƙwarai.
Kabbasa.
Wani turare ma an ce har rufe shi ake sai shekara a ƙasa a fito da shi. Mutanen Maiduguri suna irin shi. So wannan bai halasta mace ta yi wanda za ta fita a jikan ba, sawa'un a jikin tufafinta yake ko a jikinta. Amma amintan ma mace ta sa turare wanda ƙanshinsa ba zai fita ya rinka ɗaukan hankali ana jin ƙanshinsa ba. Don haka nan dai kuskure ne, laifi ne mace ta irin wannan. Ya kamata mai yi kuma ta tuban ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ga malam, wannan ta ce tana da makwabta ne, tana da wani abu sabo suka ara, sai da suka lalata sannan suka dawo da shi, sai ta sake siya suka amsa, suna so sai sun lalata, ta aika ta ce a amso. Wai yanzu tambaya take ita a karan kanta ma, wannan yana cikin taka haƙƙin maƙwabtaka? Ba nasu take tambayan ba, nata.
A'a, baya cikin taka haƙƙin maƙwabtaka. Su ne ai basu kyauta ba yanzu, su ne basu kiyaye haƙƙin maƙwabtaka ɗin ba. Mutumin da har ka nemi bashi ko aro ya baka, ya mutunta ka, ya girmama ka, bai kamata ka dawo masa da cutarwa ba, musamman tun da an yi na farko kuma kin gane cewa ɓatawan suke, lalatawa suke yi. Babu laifi ma in sun zo aro ki ce musu, to gaskiya abin ne yana lalacewa, a lura da shi, in ya lalace sai a gyara kan a dawo da shi. Ina fata an fahimci wannan. Ko kuma in sun zo ki ce na ba da wancan ne magana an lalata, ina ganin a zo a yi amfani da shi a nan, ko kuma dai a ɗan mun haƙuri saboda ban da kuɗin siyan wani, wannan ya lalace. Ba ki laifi ba, saboda mu muna da wata shirme na rashin policy, ba mu da ka'ida.
Duk mutane baka sa musu ka'ida ba, sun dinga yin barna kenan, sun dinga yin barna kenan. Doka ake sawa. Idan matsala ta faru, ka gyara, ka ce ma mutane wannan abin na yi gyara a kiyaye, sai suka ki kiyayewa, ka kirkiro abin da dukkansu za su ji a jikinsu.
Ƙwarai kuwa.
Dukkan su ji a jikinsu. Me yasa musulunci ya ce, kun ga Annabi sallallahu ya ce imani dan Yaman ne, amma sai na Umar ya ce inda za a samu, Annabi sallallahu ya ce da mutanen Yaman da imani ko, to shine sai na Umar ya ce da mutanen Yaman dukkansu za su taru gaba ɗayansu su kashe rai guda ɗaya, ce dukkansu sai na kashe su gaba ɗayansu, saboda ana yi ba za a ƙara ba. Yanzu ka ga zamanin nan sallallahu an ce in mutum ya zina yana da aure za a jefe shi so kaza. Dududu waɗanda aka jefe su har annan sallallahu ya bar duniya ba su kai cikin ya tsinke hannu hannu ɗaya ba duk tsawon shekarun nan. Amma ba kuma ba a zina. Amma yanzu da ba a jifan fa, har shakka ake ma wani ma cewa shi yana mamaki a cewa wani bai taɓa zina ba, yana mamaki saboda shi rikakken ɗan iska ne.
Iska ne.
Ina fata kun fahimci magana. To policy dan sun zo sun kaza, ki ce in an yi kaza za a yi kaza, baki laifi ba, baki saba ma Allah ba. Idan sun ki kiyayewa, sai ki ba su haƙuri, ki ce su yi haƙuri, abin nan ana taɓa ta bakin kasa, ke ma kina asaran shi da yawa, da Allah ya miki haƙuri, kawai ki daina ba su, ki daina ba su, tunda ya nuna ba su da lissafi, ba su da sani ya kamata. Wannan shine, baki laifi ba, baki taka hakin su ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Wannan malam ta ce don Allah tana bukatan a taya ta addu'a, wani bashi ake binta, tana so ta biya, ta kasa biya. Don Allah ya mata addu'a ta biya.
Ta ce don Allah a yi mata addu'a, ana binta bashi ta kasa biya. Da ke da ire-iren ki gaba ɗaya muna roƙo Allah ya ba su ikon biyan bashin da ake bin su. Manzo Allah sallallahu alaihi ya koyar da addu'ar da duk wanda yayi, duk girman bashin da ake bin shi Allah zai bashi iko ya biya. Shine Allahumma kfini bi halal, Allahumma kfini bi halali, Allahumma akfini bi halalika, Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Yace wannan addu'a duk wanda ya yi ta, Allah subhanahu ta'ala zai bashi dama ya biya duk bashin da ake bin shi. Ko mutum ya yi addu'a Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajzi wal kasl wal bukhli wal jubn wa dala'i daini wa qahri rijal ko wa ghalabati rijal. Duk waɗannan addu'o'i guda biyu addu'a ne na biyan bashi. Sai dai na baki shawara, in za ki ci bashi ya zamto dole ne ke kai ki cin bashi, dan ta yi wasu jaraba wanda mutum ke samu ya kasa biyan bashi, to ya rakito bashin ne a cikin abin da bai zama masa dole ba. Ina fata an gane. Wata anko za a yi, tana ma da kuɗi amma ce a bani bashi zan biya, gata da kuɗin gata da zannuwa, amma kuma ta ciyo bashi. Wata kuma ma tana da kuɗin fa amma ba ta so ta taɓa nata kuɗin ne don tana zubi da shi, sai ta ciyo bashin wata. Kaga wannan zalunci ne, ka raba mai shi da abin da shi zai amfana don taka bukatan da kafi ƙarfinta. So da haka a rinka cin bashi ne ya zama dole. Bari in faɗa muku wani hadisi mai ban tsoro wanda zai taimaka wurin tunanin ku nisanci bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a farkon musulunci idan mutum ya mutu ana bin shi bashi bai masa sallah fa, bai masa sallah. Duk wanda ya mutu annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa ya tsaya akan gawansa, abu na farko da yakan ce shine hal ala sahibukum dain, shin dan uwanku nan da ke kwance a gabana ana bin shi bashi? Ana cewa eh. Wata rana aka ce dirhami 3 ne kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce sallu ala sahibikum, a samu ne masa sallah, ni annabi ba zan mai sallah ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam juya zai tafiyarsa. Abdurrahman ibn Auf wata rana ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun sa Abdurrahman ibn Auf mai kuɗi ne, ya ce ai alayya ya Rasulullah, bashin ya dawo kaina don Allah kai mai sallah, ni zan biya mishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masa sallah. Bayan an watse ya haɗu da shi ya ce ya Abdurrahman, ka biya bashin ne? Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗazun na ya rasu, dirhami 3 ne, ba wasu kuɗi ba ne, za a biya insha Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru. An ji masu kaɗe ce ka biya? Ya ce ai tun da na ji kai magana ban samu sukuni ba sai da na je na biya. Ya ce to sai da ka biya sannan jikin shi ya sanyi a kabari. Kun ji ɗaya? Wata rana kamar yadda kuke cike a masallacin nan, annabi sallallahu alaihi yana masabai karatu, kawai sai aka ji ya tsaya ya ce ina ƴan uwan wane, wanan nan bai daɗe da rasuwa ba kai jana'izansa. Yana na cikin Ahkamul Jana'iz, ku karanta za ku gani mana Nasiru na Albani. Mutane suka yi shiru, sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaga murya kusan so uku ko makamancin haka, sai wani daga can ƙuryan masallaci ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ni ne dan uwansa. Sai ya ce me yasa ne ta magana kai shiru? Ya ce ai na ga yadda kai maganan ne a tsorace nake, ba haka ka saba magana.
Sai ce to ga ɗan uwanku can mutumin kirki ɗan aljanna, amma bashi ya hana shi tsallakewa, ku je ku bincika. Ya ce na fita a tsorace, na je na dinga bincika masu me ya bari. Ya ce dirhami 7 kaɗai ya bari. Ya ce na rinka bincika suwa suke bin shi bashi, mai wani ya zo ya ce dirhami 3 a ciki. Ya ce na ji zafi a raina saboda ya bar 'ya'ya da mata, na so a ce dukiyan da ya bari ɗin tana da yawa da za a raba gado. Ya ce sai da ya rage dirhami 2 ne kaɗai a hannuna. Duk wanda ya ce na bin shi bashin ce ina shaida, ya ce wane da wane ne shaida na, ko ya nuna min rubutun da aka yi. Ya ce kawai ina riƙe da su cikin kunci, ban sanya zan fuskanci 'ya'yan shi da dirhami 2 kaɗai ba. Sai na haɗu da wata mata a hanya, sai ta ce da ni kai ne na ji an ce ɗan uwanka ya rasu ɗazu? Ya ce eh. Sai ta ce ina bin shi kuɗi kuwa fa. Ya ce nawa? Ta ce dirhami 2, kuma dirhami 2 ne a hannun shi. Sai ta ce ya ce mata waye shaidan ki? Ta ce Allah. Ina rubutu ko shaida? Ta ce Allah ne shaida na. Sai ya miƙa mata. Ya ce sai na ji ai ba zan iya haɗa ido kuma da 'ya'yan shi ba, kawai sai na wuce wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na je na ce mai kaji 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 abin da ya faru da kuɗin nan, amma ni abin da ya fi so samun rai na ƙarshen wata mata ce, kaji yanda muka yi da ita ba ko shaida. Kafin ya gama rufe baki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ce dai ka bata? Ya ce eh na bata. Ya ce to ta cancanci ka bata din. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo a nemi abin da za a kai ma dangin shi wanda za su ci da sauransu. Allah ta'ala kan shi duk abin da ya ce a mamaci sai da ya ce min ba'di wasiyatin yusabiha ko mene audainin. Tun kan a rufe mutum ana so a san nawa ake bin shi, dan za a kai shi da bala'i. Wanda ya mutuwar shahada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jinin shi na farko da zai fita a jikin shi, shi Allah zai kalla ya mai gafara. Sannan wanda ya mutuwar shahada shine kadai mutumin da kan a cire ran shi a jikinsa za a nuna mai gidansa aljanna. Sannan wanda ya mutuwar shahada tsuntsayen aljanna za su ajiye ran shi a ƙarƙashin al'arshi. Sannan wanda ya mutuwar shahada za a ba shetan mutum 70 a danginsa waɗanda sun cancanci shiga wuta, shi zai cece su. Sannan ba a masa tambayan kabari. Amma ko kun san idan ya mutu ana bin shi bashi, duk waɗannan ba za su samu ba. Bashi babun wasa ba ne, babun wasa ba ne. In duk abin da ke wurin ki zai kare ta hanyar biyan bashi, wallahi ki je ki biya ki huta hajiya, ki je ki fita. Saboda haka nan ki yi addu'a, ki tashi cikin dare ki roƙi Allah a ƙarshen dare kafin asubahi. Na tabbatar miki in Allah da Allah zai yaye miki, za ki ga ko mai bashin ya yafe miki ko kuma Allah ya baki abin da za ki biya. Allah ya datar da mu. Na malam Mamu.
Malam, tambayoyin nasu yawa sai mun yi wannan tana cewa ne makwabta suke da shi.
To. Minti da ya rage mu tsaya. To.
Makwabta suke da shi, suna da almajirai makwabtan nan, sai suna girki da tsimma.
To.
Da kuma girki da tsimman nan yana cutar da su. Sun ta roƙon su su bari, ba su bari ba, har suka yi Allah ya isa. Da ta ji karatun nan sai hankalinta ya tashi, yanzu ya za su yi?
Ta yafe musu, amma su ma kuma ba su kyauta ba. A yi musu nasiha, a samu wanda zai iya musu nasiha, ko limamin unguwa ko wani wanda yake babba ne wanda zai musu abin nan su gane. Sannan kuma tunda almajirai ne ya nuna ba su da shi, suna cikin rashi, kuma sai ku ɗan rinka ba su. Galibi mutum yana ɗaukan nasihanka idan ya gane kai masoyinsa ne. An gane ko? Ko da ba ku da abun bayarwa da yawa, almajirai akwai su, ba wai muna encouraging ko ƙarfafa yi almajiranci ba ne, amma dai tunda akwai almajiran kuma ba za mu ce kar a taimake su ba. Ina fata mun fahimci wannan. Dan abin da zaki abinci nan kawai ko da so ɗaya ne ki ce mishi ya ɗan rinka leƙuwa, idan akwai zai samu, in babu zai yi haƙuri. Dan filet ɗaya wannan in kin bashi, dan kin zo yi kin ce ku bani roban nan, ko cokali biyu masu ɗan kyau kike sa ma yaro, malamin sun kaɗan ya ji wannan labarin ba zai so abin da zai cutar da ku ba. Ina fata mun gane. Wani lokacin kan mu gyara mutum kuskure, mu ƙoƙari mu kusance shi ya yadda muna son shi, sannan sai mu masa gyara. To saboda haka yana da kyau irin wannan yan kayan da yaran ki kikan kwashe sun yi datti ɗin nan, ko wanda sun dan fara tsufa, amma su a wurin su zaki ga na sallah ne, na sallah ne. Akwai kayan da ke ga yaran ki duk sun koɗe ba za su sa ba, amma da zaki ba wani almajirin da shi zai idi. To irin waɗannan yan kayayyakin a rinka ba su, ana ɗan wanke musu, ana ba su ɗan sabulu da kaza, ana jan su a jika daidai gwargwado. In an samu hali a yi musu sabo a ba su. To za ki tadda cewa ba ma ko so ɗaya kika yi magana ba za su abin nan ba, ba sai ya kai ga yin Allah ya isan ba. Akwai buƙatan zaman lafiya a tsakaninmu, ba daɗi a rinka samun saɓani ko dan kila aƙidan mu ba ɗaya ba ne ko makamantansu. Wannan ba ƙofa ce ta buɗe rikici da saɓani a tsakaninmu ba. Zaman lafiya ya fi komai daɗi, musamman mu ahalus sunna Hajan mu an fi gane ta idan ana zaman lafiya. Idan ana hayaniya, sunna tana rage tsada ne. Allah ya datar da mu.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rab.
Malam, wannan tambayan kwatankwacin mai attachment ɗin can ne, zan karanta ne kawai, amma ka a bata amsa, dan Allah malam a ƙyale ta.
To.
Wai wani magani ne ta je ta amso na hana haihuwa, amma an sa mata ka'ida duk lokacin da za ta sha lokaci ɗaya ne. In ta sha misali yau ƙarfe 8 ɗin safe, to gobe ma 8 ɗin safe za ta sha. In ba ta sha ba, ta saba wannan 8 ɗin ko da minti 1 ne, za ta ci gaba da zuban jini. She sai ta kuskure a Ramadana, wai yanzu ya za ta yi? Ce to ai da ta zo ta tambaya ne ta fara sha ko akramaka Allah.
To ai ka ce ka in amsa, kuma ka ce dan Allah, saboda haka.
A to amsa mata wannan na rikicin ta yake kamata a bata da shi ba anta.
Gaskiya babba abu kawai shine ki tuban wa Allah. An gane ko? Na'am, ke ce mai tambayar?
A'a, tana so ne ba a ji ne ta ce ko?
Wata baiwan Allah ne an sace yaron ta ce dan Allah malam an zo a gaya a sa shi a cikin addu'a.
Insha Allah.
Za mu yi in Allah yadda. Na'am. Wancan mai maganan zuban jini din, jinin nan in ya zamto jini ne na cuta istihada, bai lalata mata azumi ba. Amma in jini ne da ya zo da nau'in jini na haila da sauransu, wannan babin karatun sai yana da faɗi, da haka nan azumi ya lalace. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan kuma gaskiya irin wannan, zan gaya muku, daga cikin illansa yana haifar da gastric cancer, in ji masana. Macen da ta lizumci irin waɗannan abubuwan zuba-zuban jinin da wane ne, to wallahi yawanci sukan kare da rashin lafiyar da kuma za su zo su da kansu ma suna neman haihuwan ba za su same shi ba, ko suna neman lafiyan ba za su same shi ba. Ina fata mun fahimci wannan. Da haka mafi girma abu dai shine tuba wa Allah da gyara ayyuka baki ɗaya. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Allah saka wa malam da alkhairi. Abinda wannan tambayan take nufi fa shine duk wanda za ta yi wani aiki ta tambaya ne kafin ta yi. Cewa akai kar mutum ya wani aiki hatta ya alama hukumar Fihi.
Wallahi fihi.
Ba sai ya gama ne sannan ya zo yana tambaya kuma hukuncin abin da ya biyo baya sakamako ba. Wannan sakamako ne. Akwai muqaddima, to wace muqaddima ta kawo wannan natija? Yana da kyau a rinka bibiya ne kafin ta yi, ta nemi shawarwari. Ko ba shawarar malami kawai ba, akwai likitoci. Malami ba likita ba ne, bai san abin da zai iya cutar da jiki ba. Ta tambaye likitoci na Allah da Annabi meye hukuncin wannan, ya jikinta zai zama, meye side effect din shi, ya zai cutar da ita ko ba zai cutar da ita ba. In sun tashi su ba ta hukuncin da ya dace da lafiyar jikinta, dan musulunci na buƙatar wannan lafiyar nata. Musulunci ya fi son lafiyayyen mutum. Al-mu'min al-qawi khairun min al-mu'min ad-da'if. Da haka ku ji tsoron Allah, ku rinka yin aiki da hukuncin Allah ne ba da son zuciya ba. Wannan malam cewa ta yi wai da aka ce haƙƙin maƙwabtaka, shin cinikayya da su ma yana cikin mu'amala?
Kaman ya cinikayya da?
Cinikayya da su da ba su a ba da wanki kila da guga ko wani abu makamancin haka, ko a siya a wajen su a siyar, ko su su siya a wajen mutum.
Eh, yana daga ciki ƙwarai da gaske, kuma sawa'un musulmai ne ko ba musulmai ba ne. Ina fata mun gane. Tare da cewan idan kuma kayi da wani na nesa saboda maslahar ka, shi ma ba laifi ba ne, shi ma ba laifi ba ne. Amma idan kayi da niyan haƙƙin maƙwabtaka kuma kai cinikayya, kana da lada biyu, ga lada da la'ada kenan ko? Ga shi kayi cinikayya ka amfana, sannan kana da lada da zai ƙara danƙon soyayya da ƙauna a tsakaninku. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Idan har za ka samu a wurin makwabcinka ka samu biyan buƙata ba tare da sai ka je nesa ba, wannan shi ya fi dacewa. Amma kuma in ya zamto makwabcin shi ma kuma bai da kyautatawa, bai da mu'amala mai kyau, ko kuma za ka fi samun sauƙi a nesa, shi ma musulunci bai haramta maka kuma ka je nesa ka yi ba. Sawa'un ko da wanda ka bar cinikin da shi musulmi ne, kai ciniki da wanda ba musulmi ba, sai dai mun ba da ƙarfin a yi nasiha ga musulmin, in zai yiwu a yi cinikayyan da shi, shi ya fi alkhairi fiye da a ce wanda ba musulmi ba ne aka tara ma dukiya. Wannan shine. Ina ga tambayoyin sun kare, alhamdulillah. Wancan baiwar Allah da ta yi maganan addu'a, ta ce akwai ɗanta da aka sace, tana so a sa ta a cikin addu'a. Muna roƙon Allah ta'ala. Akwai wasu mako.
Ta ce dan Allah mai gidanta, ko wanda mai gidanta na cikin matsala, ko wanda kuma mai gidan take so a mai addu'a dai, shi ma cikin matsala ne duka dai.
Kaga waɗannan mutanen kirki da yake nan. Macen da za ta roƙi mijinta na cikin matsala a yi masa addu'a, mace ta gari ce wannan, tunda har ta ya nuna akwai zaman lafiya da ƙauna tsakaninta da mijin. Allah ta'ala ya yaye mana dukkan damuwan da muke ciki, da wanda mazajen nasu ke cikin matsala Allah ya fitar da su. Wancan da aka ɗauke ɗanta, Allah ya bayyana shi cikin aminci, Allah ya dawo da shi gare mu cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Allah ta'ala kuma ya mana ƙarshe mai kyau baki ɗaya. Ina muku fata alkhairi, kuma ina roƙo Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna roƙo Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya ƙara wa malam lafiya. Min shaitanir rajim, min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina wa qudwatina wa qa'id rakbina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna gode ma Allah subhanahu wataala mai kowa da komai da ya kaddara mana haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, inda muke tattaunawa don fahimtar addinin mu da kuma neman kusanci zuwa ga mahalicci. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Idan ban manta ba, a yau muna da alkawarin wato zama na biyu a cikin jeren giyan wa'azin goron sallah da ake yi, wanda muka gayyato babban malami mutum daga jihar Kaduna, ya takanas ta Kaduna ya zo Zaria domin gabatar mana da muhadara. Kuma cikin ikon Allah ya kira na zo na yanke hanzari kafin lokaci cewa an samu lalura ta rasuwa, wani bawan Allah ya rasu, za a yi janazar sabon bale, zai halarci wannan janazan, wanda in an kammala zai karuso. Gashi dai Allah ya kawo malam ya kawo. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya ma malam muwafaqa, ya kuma sanya a cikin mizanin ayyukan shi na lada. Malam ba buƙatar sai na gabatar da malam ko? Yawwa, malam sananne ne, kuma insha Allah in an gama cikin karatun kowa na ƙara ganewa. In an gama sai in faɗa abin da zan faɗi ne kuma.
Kar ka faɗi.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam, bismillah.
Insha Allah.